Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
Hello guys, a cikin wannan bidiyon kuma za mu kalla yadda ake aiki da sum if ne a Microsoft Office Excel. An baka data ne kamar haka, apples ne ga su nan, ga apple a nan, ga wani a nan, ga wani ma, ga su bananas a nan haka, su pineapple, suna dai da yawa dai abubuwan. So a nan kana so farko tukuna ma kana so ka san kowane ɗaya abubuwa kala nawa ne, fruit kala nawa ne a nan. Yanzu aka tambaye ka fruit kala nawa ne a nan, ta yaya za ka gane? Ba wai guda nawa ba, akwai bambancin guda nawa ne a nan da kuma kala nawa ne. In na ce guda nawa ne shine a ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka haka a tafi. To fruit iri nawa ne a nan? Apple guda ɗaya ne, ba ruwanka da wannan apple ɗin. Akwai apple, akwai orange, akwai pineapple, akwai waye, akwai banana. So in kana so ka san fruit kala nawa ne a nan, za ka iya zuwa nan, bari in cire wannan abun a nan. Za ka iya zuwa nan wajen sai ka sa equal to, sai ka sa unique, sunan function ɗin kenan, unique haka. Sai ka buɗe bracket, sai ka yi highlighting, ya ce array. Array shine a ina ne kake so a ɗirga maka unique. Unique in ka ji a turancin aka ce unique shine abu kaman wanda kaman kowanne shi kaɗansa banda mai kama da shi. Ba a son kamanceceniya, kawai unique, kaman zalla kawai haka zan ce. So sai ka rufe bracket, kana rufe bracket sai ka danna enter, ya kawo maka. Akwai apple, akwai banana, akwai orange, akwai pineapple. Iya wa'innan su ne unique. So ya gwada cewa akwai fruit guda huɗu a nan kenan. Sai a nan sai ka sa total. Bari in ɗan yi total ɗin nan yayi baƙi. So yanzu a nan muna so mu ƙirga apple guda nawa ne. Ba wai apple guda nawa ba ne. Kuɗin apple, in aka haɗa kuɗaɗen apple, zallan apple, a ciro kuɗin wannan apple ɗin, a haɗa da kuɗin wannan apple ɗin, a haɗa da kuɗin wannan apple ɗin, duka duka apple cinikin nawa aka yi apple? So tambayan kenan. So idan kana so ka san cinikin nawa aka yi apple, za ka yi amfani da function ne mai suna sum if haka. So a nan sai mu zo mu ce equal to sum if, sai ka buɗe bracket. Bari mu jawo wannan abun. So a nan za mu jawo wannan ɗan abun ƙasan nan, mu kawo shi mu kalli me ake nufi. Aka ce range. Range shine a ina? So range shine daga nan, a nan wajen haka. Wannan shine range ɗinka. Sai ka jawo nan haka har zuwa nan. In ka jawo zuwa nan sai ka sa comma. Sai ya ce criteria. Criteria shine me muke so a haɗa shi, muna son apple ne. Sai ka zo nan inda aka rubuta apple a nan saitin F ɗin, sai ka ɗan clicking, ka ɗan taɓa shi haka. Sai ka sa comma. Sai sum range, a ina za a haɗa kuɗaɗen? A nan muke so a haɗa kuɗaɗen. In ka ciro apple a nan gefen, in ka ciro apple a nan gefen A ɗin, ko kuma a nan duka gefen ka ƙirga ka nemo mana apple, ka zo ka zazzaƙulo kuɗin shi a nan, ka yi counting, ka yi summing. So ya ce wai duka apple na 18 aka saya. Bari mu mai da shi ya koma siffan kuɗi. Sai ka zo ka sa currency a nan. Bari in rage yawan point ɗin nan, kawai haka nake so. So a nan the same thing, in ka zo kana so ka san kuɗin ayaba duka nawa aka haɗa aka saya, cinikin ayaba nawa ne, sai ka ce equal to sum if, ka buɗe bracket, ya ce range, a ina za a nemo ayaban? A nan ne za ka nemo ayaba, suna da yawa a nan, amma zallan ayaba za ka nemo a nan. Ga wajen nemowa nan, sai ka sa comma. Tambaya na biyu shine criteria, ma'ana me zan nemo, a ina zan nemo shine tambayan farko. Ka nemo a inda na yi clicking, haka da ka yi clicking kawai daga farko. Bari in gwada muku yadda ake yi. Kawai idan ka zo kawai ɗan taɓa kan mouse ɗinka za ka yi haka, sai ka danna left click ɗinka, sai ka ɗan shafa mouse ɗin, sai ka jawo shi har kan na 14, ka yi highlighting nan, a nan za ka nemo, sai ka sa comma. Tambaya na gaba kuma shine criteria. Bari in kawo shi nan wajen. Criteria shine me zan nemo, sai ka zo ka taɓa kan banana a nan wajen, layin F ɗinka ƙasan apple. Kana neman a nema maka nan kenan, ma'ana kwamfuta a cikin nan wajen nemowan banana nake so ka nemo. Comma kuma sum range, a ina ne zan na haɗa kuɗin? Sai ka zo ka yi highlighting wajen haɗa kuɗi a nan. Sum if formula haka yake, bai da wahala. So shikenan sai ka danna enter. Ya ce wai banana 500 ne. Bari mu kalla bananan guda nawa ne. Akwai banana a nan, banana 300.
Ga wani banana 200, babu kuma wani. Shikenan, haka ne. So nan bari in yi highlighting duka kawai in sa su su zama siffan kuɗi, currency. So currency ne duka nan wajen. Ina so in rage wannan haka. So yanzu a nan in kana so ka nemo orange, sai ka sake sa equal to sum if, ka buɗe bracket, sai ya ce maka range. Sorry, ina so in jawo wannan abun ƙasan ne, wannan abun da yake gwada mana argument ɗinmu. So range ɗinka a ina za a nemo? Tambayan kenan, a ina za a nemo? So za ka nemo a nan daga A3 ne har zuwa A14, sai ka sa comma. So idan ka sa comma, sai ya tambaye ka criteria kuma. Me criteria ɗin? Me sharaɗin nemowa? Sharaɗin nemowa, muna so ka nemo mana orange ne, comma. Bayan an nemo orange a cikin nan, a yi summing. A ina za a yi summing? A ina za na ciro kuɗaɗen ana haɗawa? A nan wajen ne, B kenan zuwa har zuwa B14. Shikenan, sai ka rufe bracket, sai ka danna enter. Shi ma ka samu kuɗin shi. Haka za ka yi wa pineapple. Ka zo ka sake sum if, ka yi farko nan shine a nan za ka nemo. Me zai nemo? Pineapple zai nemo. A ina zai haɗa kuɗaɗen? A B3 har zuwa B14. So in ka rufe bracket, ka danna enter, shikenan ka gama. To amma yanzu case ɗin ba a nan yake ba. Yanzu wannan aikin wahala haka za ka yi ta yi? A'a, an hana aikin wahala a Excel. So yanzu ina so mu kawo hanya mai sauƙi na yin wannan aikin. Hanya mai sauƙi na yin wannan aikin shine sai ka ce equal to. In ka ce equal to, sai ka ce sum if, sai ka buɗe bracket. Range ɗinka nan a ina za a nemo? Sai ka zo ka yi highlighting daga nan zuwa nan wajen. Amma idan ka yi highlighting, sai ka ɗaure table ɗin. Ai nan range ne. In ta hanyar da ake ɗaure table ɗin shine ka danna F4. In ka danna F4, in ka lura ya koma absolute cell reference. Dollar sign ya zo ya ɗaure column A. Dollar sign ya zo ya ɗaure row A. Har zuwa dollar sign ya ɗaure column A, ya ɗaure row 14. So an ɗaure nan, ba zai na motsi ba. Sai ka sa comma. Sai criteria. Criteria kuma nan ne. Na farko apple ne. Abin da yasa ba zan ɗaure shi ba, saboda ina so in na ja formulan ƙasa nan ya dawo nan F4 ne, kun gani? In na ja formulan ƙasa nan ya koma F5, F6, F7. So shi ba sai ka ɗaure shi ba. Comma. Sum range, a ina za a haɗa kuɗin? A nan wajen ne. Kuɗaɗen suna nan ne. Inda kake so ana haɗawa kenan. Shi ma sai ka ɗaure shi. Sai ka danna F4. Shikenan, sai ka rufe bracket ɗinka. In ka danna enter, yanzu kun ga 1800 ya zo. In ka jawo formulan a nan haka har zuwa nan, kowanne kun ga ya kawo mana shi daidai, bai rage ba, bai ƙari ba. Amma da za ka zo nan wajen ka ƙi ɗaure wannan table ɗinkan a nan, misali ka ɗan taɓa wannan haka, ka ce ai na fasa ɗaure wannan table ɗin, ka danna masa F4 ɗinsa. Sorry, bari in sake sa range ɗin. Ka sa range ɗinka a nan haka kawai, sai ka ce sai ka manta baka ɗaure ba, mu ɗauka mantuwa kai. Idan ka zo ka danna enter, kun ga ya kawo 18 ko? Amma in na ja formulan nan zai ɓata, ba zai kawo abun daidai ba. In na jawo, kun ga nan ya koma 12, nan ya koma 12, nan ya koma 700. An samu matsala. So ba haka abun yake ba. So bari in yi control Z kawai ya zama yadda da yake. A nan in kana so ka tabbatar da amsan ka daidai ne, in ka haɗa kuɗin su a nan zai baka kuɗin su duka a nan. So yanzu a nan equal to sum, sai mu haɗa kuɗin su haka a nan, mu rufe, mu danna enter. Kun ga kuɗin su duka 4790 ne. So a nan wajen bari mu goge, bari mu zo ƙasa, mu ɗan yi scrolling ƙasa, mu zo mu danna sum. Sorry, wai na sa sum zalla. Equal to sum open bracket, sai mu ɗauka range. Range ɗinmu shine daga nan har zuwa nan. Sai mu rufe bracket, sai mu danna enter. Kun ga kuɗin 4790, 4790, kuɗin yayi iri ɗaya. So idan ka fahimci sum if, to gaskiya congratulations, na taya ka murna sosai. Don gane sum if wani babban achievement ne, musamman ma in kana aikin business analysis. A business akwai wani lokaci da zaka so a supermarket ɗinka kana so ka ɗirga duk wani abun da kuɗin shi yayi ƙasa da ₦100, kana so a ɗirga maka. A haɗa kuɗaɗen da suka yi ƙasa da ₦100. So sum if zai maka wannan taimakon. A bidiyon mu na gaba za mu duba sum ifs mai s haka. Sum ifs. A shi zan yi bayanin har da yadda ake wannan lissafin.
In kayan da suka yi ƙasa da ₦100, a haɗa su a ƙirga su duka, sum ɗinsu nawa suka tara da sauransu dai. Shi kuma dama mai ifs ɗin yana amfani da multiple condition ne. So in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana subscribe, ku yi liking wannan bidiyon. Ina so kuna liking bidiyon nan saboda haka ne zan gane cewa kun ji daɗin bidiyon. So mun gode.